Alaikum.
Mataran gari.
Sannu Baba Gani.
In ba ku ba gida, in kun yawa gidan kuma kai haba kai. Gidan ma dai ya ƙara kyau. Cancan. Ah, magana ki son tambaye ki don Allah. Ki buɗe baki ki gaya min da kyau, kina ji na. Kina ji magana? Kin da sai ne ke da gidan nan. Komai na ce a yi gidan nan an gama. Hmm? Da hancin ki. Wai kwallin nan da shi ke zo ko dama dai yana idan ki ne?
Baba, ni zan shiga daga ciki in na ta sa na aiki, wani abin zan yi maka?
A'a, ai kun lokaci a cikin abin da zaki mani. Ita ma innan ni ne ba ta aikin. Kin gane? A lallaba a hankali. Kin ji ko? Wai nan abin nan ne da
Malam.
Eh to gaskiya jami'an tsaro dai suna ƙoƙari har yanzu, saboda akwai wata jami'a CID ce ma tana ta ƙoƙari, don koje ta zo gida ta mun wasu tambayoyi da suke da alaka da case ɗin.
Kana ganin yanzu da alamar nasara?
Insha Allah muna sa ran haka.
To abin da ya san da na kirawo ka ba don komai ba, akwai wani malami na ne wanda nake so mu je tare da kai gurin shi. Idan ya je ya buga duk abubuwan da ke faruwa duk zai faɗa mana shi.
Malami kuma?
Fadila, ya kamata dai gaskiya ki yi ƙoƙari ki dinga dawo da kayan da wuri. Saboda kin ga yanzu ya dawo shago kuma bana so asiri na zai fito.
Haba Abba. Kai fa ni matsala ta da kai kana da damuwa wallahi. Haba dan Allah dan Annabi. Kai dai ka san ai bana maka wasa da kaya. Na gaya maka biki ne za mu je. Ina so ne idan na je in dan buɗa. Kuma ina zuwa ba wani dadewa zan yi ba in zan dawo maka da kayanka. Amma ka tsaya kana ta kafa min ka'idoji sai ka ce wani likita.
Haka ne, amma ai dole ne magana saboda jiya fa kayan da kika ara sura kaɗan asiri na ya tono.
Ni dai na ji. Yi ka yi ka yi ka haɗa min tam yana ƙurewa dan Allah.